Yanzu mu dawo kan fitsarin raƙumi. Kaga mun faɗi kaɗan daga cikin chemicals ɗin da yake ciki. To ban da wannan kuma, nonon raƙumi yana ɗauke da abin da ake kiran su nanoparticles, waɗanda ka san akwai wanda za a zo ka gani, ka gan su a microscope, abin ganin likita ɗin nan. To in yi ƙanana ƙanƙan da ba za su gan shi ba.
Su wannan
Su wannan microscope sai ka yi wani high magnification wanda yake da sauransu, sannan ka gan su nanoparticles ɗin nan. Daga nan sai kuma ga wani bincike ya zo, amfanin nono. Duk kuma wannan abun zai koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, shi ce amfani da nono. Ka gane ko? Shi kuma ya ce nonon da wata mata ta sha, ta shayar da jariri, ba za su yi auratayya da 'ya'yanta ba.
Muna ji.
Ka san wannan dokan da ya ɓangaren ku ne ko ba ka ba?
Dokan. Haka ne.
To me yasa sai yanzu aka ga ai nono ba wai kawai madara ne zai je ba, yana ɗauke da wayansu nanoparticles wanda suke shiga cikin tsatson DNA ɗin mutum, su zo su sarrafa shi. Saboda haka in uwa ta shayar da nonon, ba nonon kawai ta shayar ba, ta ba da wani tasirin nata DNA ɗin akan wanda ta shayar. Saboda haka sai duk a tarihin addinan duniya gaba ɗaya ba a sami inda aka zo aka ce eh wannan ta shayar kada ya wannan aure ba, sai a musulunci. Saboda haka kaga wannan ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mu dinga amfani da wannan nono. Nonon nan yana da nanoparticles, yana da wasu crystals. Su kuma wannan banda wannan kuma da yana da wayansu kamar zare-zare nano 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 wanda suke kanana kanana wanda zaka zo ka amfani da su. Saboda haka sai aka ga cewa ina masu ciwon suga.
To, bari mu gyara zama. Yawa, ina masu ciwon suga.
Ga sauƙi, fitsarin raƙumi na maganin ciwon suga.
Shi fitsarin da nono kuku duka biyu?
Duka biyun, kowanne da nashi daban, wannan nashi daban, aikinsu daban. Nonon ma yana maganin siga. Siga in yawa jikin mutum yana da wannan, saboda yana fitar da wani insulin like substance, kamar sinadarin insulin ɗin nan wanda in ka ci abincin siga ɗin nan jikinka zai tsirtar da shi ya narkar da siga din. To ita nonon yana da wannan. Shi kuma fitsarin shi kuma yana amfani da nashi yadda zai zo ya rage siga din. An yi bincike a wurare da yawa da yanzu ƙasashen Larabawa sun tsaya sun yi bincike kuma suna ƙara bincike. A wancan shekaru din sun ga cewa za a zo a kashe musu abin da zai kawo musu sauƙi. Sai aka ce a ku daina shan nonon raƙumi, kazanta ne. Ku daina shan nonon raƙumi, zai kawo muku Middle East Respiratory Syndrome, irin ciwon mura ɗin nan, zai kawo ciwon mura, za a mutu, za a yi wannan, za a yi wannan. Ta yaya maganin da yake antivirus, yana kashe virus, shine zai bar wani virus ya zo ya illata mutane? Kaga ne ya rufe ake yi don a kashe kasuwar nono.
Saboda su magungunan su kaso su ta tafi.
Yawwa, kasuwar.
Tunda aka gano muhimmancin shan nonon raƙumin da fitsarinsa, to da yawa daga cikin magungunan su ba za a siya ba.
Zai ba za a siya ba, kuma ba a siya ba, za a daɗe ba a je asibiti ba.
Okay. Idan mutum ya ɗabi'antu da shan nonon raƙumi da fitsarin raƙumi,
Ai jimirmir za a zo a ganka kana wannan, gashin kanka ma sai ya canza. Har fitsarin ma an ɗauke shi ana amfani da shi ana polish don mata su samu gashi su mai wannan. Idan fitsarin yana gashin ya tsaya ya yi lalaya lalaya ya miƙe da sauransu. Inda lokacin da muke ciko ne, da sai ka ga gashi na ya zo ya yi wannan, ka gani. Su saboda ka kaga masu ciwon suga kuma babu wani abu wanda nake tausaya ma masu ciwon suga. Mun yi program da yawa akan masu ciwon suga. Za mu yi amfani da wannan kuma mu ƙara faɗa musu. Ciwon suga da an zo an kambama ciwon suga, ka gani ko, an tsoratar da mutane. Kai kullum in ka je hawan, in ka je ciwon suga nan, za a ce ka daina cin kaza, ka daina cin kaza, ka daina cin kaza, ka daina. Duk wannan sai kiɗi maka. Ka san dalili? Don ka dinga sakin kuɗi, ka dinga sakin kuɗi, ka dinga sakin kuɗi. So saboda haka sai aka jefa masu ciwon suga cikin wani kurkuku. Ganin likita kowane lokaci, Awon jini kowane lokaci, sayan magani kowane lokaci. To lalla kana cikin wannan kurkuku ɗin ne za ka tara wanda za ka ci, ka ci abinci wanda zai maka ƙarin lafiya. Da saboda haka sai ga mafita. Da abincin da aka ce mai suga kada ya ci, ya rage su matuƙar ragewa. Ɗaya kenan. Na biyu, ya dinga azumin Litinin da Alhamis.
To.
Tsaf. Shi Litinin da azumin Litinin da Alhamis ɗin zai maka kamar yanzu kana cikin mota ana yayyafi, ai za ka dinga ganin dishi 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 dishi.
Za a gani.
Don ka kunna wiper fa ka sa ta irin su Sai ta share ruwan.
Sai ta share ruwan.
Litinin abin da ka ci kai wannan kafin nan da zuwa Litinin mai zuwa, da kafin nan da Litinin ya taru ya taru, da Litinin ya zo sai ya share shi. Ya share shi. Daga nan sai kuma Alhamis yana sharewa yana sharewa, kana bin wannan kana wannan, sai ka je ka gwada suga, sai a ce a'a, sugan ka is okay, is okay. To ka ga an ce maka is okay, is okay, ana kwafin cewa baka je ka sai magani ba. Saboda haka iya haka ake so ku ƙwace kanku daga kurkukun da kuka zo kuka wani. Na sha bayani a rediyo akan wannan ɗin. Muka samu ku bi ka'idan da aka ce ku bi ka'idan, ku bi ka'idan, ku bi ka'idan. In kuna bin ka'ida, kuna bin, kuna haɗawa da azumin wayannan azumi Litinin da Alhamis kuna haɗa shi, kuna wannan ɗin nan.
Litinin da Alhamis. Shan fitsarin raƙumi ɗin nan.
Kuma ka da shi kuma shi kan nan ka riga ka kammale, sai dai ka dinga ganin kana wannan ɗin nan. To amma babu ganganci.
To.
Wannan ba excuse ba ne za ka dinga ɗirka ma kanka suga, kana ɗirka ma kanka suga, kana ɗirka ma kanka suga. A'a, kana bin ka'ida, kana bin wannan, kana bin ka'ida, kana bin wannan. In da an ganka ramamme ne, kana tafiya falo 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 falo, a dole mai ciwon suga ko ciwon suga bai durƙusar da shi ba, kuɗin ina yaushe zai ci, zai samu na cin abinci?
Duk kuɗin sun ƙare a wurin magani.
Akwai magani, gurin Gurin bincike da damuwa.
Da damuwa kuma.
Kullum ka je sai an tsatsage ka, ku daina cin kaza, ku daina cin kaza, ku daina cin kaza. Duk abincin da aka riga aka yi, a in ka riga ka ci wa'annan, ka ci wa'annan, ka ci wa'annan a rana na wa'annan na ka'ida din, sigan ka kana ganin zai kasa kaɗan, ai kuma wancan bisa larura sai kaɗan ci ɗan sha'awa. Haka ake tafiya, ba wai ka tsaya kawai sai shan maganin, sai wannan, sai wannan. Su kuma magunguna kullum karuwa suke yi, kullum binciken su ake yi. Kana wannan sai a ce baya maka aiki, sai ka sha wannan. In kana wannan sai a haɗa maka biyu, a ce biyun ma ɗayan baya maka aiki, wannan zai dinga maka wayanka wannan har ka gaji. Suka gan ka haɗa ciwon, tabbas za a samu sauƙi. Fitsarin raƙumi kuma, wannan fitsarin raƙumi da ake shan shi, ba wai za ka sha shi da nonon raƙumi ne ka yi kwat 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 haka, ko ɗan small coffee, ɗan ƙaramin kofin tea na ɗan ƙanƙani, ka ɗan sha da safe da yamma, ɗan kaɗan ka sha da safe da yamma, ɗan kaɗan ka sha da safe da yamma, ya yi.
So biyu a rana.
So biyu a rana. Dan in aka ce maka so uku zai kana hada-hadar Ko wajen aiki, ka riga ka yi.
kasuwa ko wurin aiki.
In ka ce farko a warin ne za a yi wannan, za a yi wannan, eh, ka sha, ka yi brushing bakin ka, ka yi wannan ɗin nan, to waye zai san abincin da ka ci?